Shi yasa Turawa sai suka koma cikin larabcin Alkur'ani, sai a ce to ai kalima kaza da Qur'ani ya kawo ta ba ita kamata a kawo ba, kowane gabata da unhwani, me amfanin ta? Kawai guda ma ta isa. To kaga cikin basmala an ka zo maka da wannan shubha, wace amsa zaka bayar? Kana zamani yanzu kaga ga shubha tana ba ta zo ma da ita ba, a ce maka Ar-Rahman da Ar-Rahim duk jinkai suka yi, me amfanin kawo su duka? Guda kawo guda ya isa. Ka ce mi? Ka ce a tun da ya zo cikin Qur'ani mu babu ruwan mu, kun san mu kahiri bai tada mu da hankali. A yo aina ana son kai raddi ne ga waɗanda su ba musulmi ba su gane abin akwai hikima har su karɓi abin. Muna ganewa? To Ibnu Jarir at-Tabari ya ba da amsa, dama in ya kawo irin wannan shubha sai ya ce qila lahu, za a ce da shi laysa al-amru fi dhalika ala ma dhananta, ba irin yadda kake zato ba ne. Yace balli kull الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake dawowa a wato darasinmu wanda shine wannan zamanmu na uku kenan a wannan daura. Jiya an yi muƙaddima, da kuma an yi zama na farko, da kuma za a yi zama na uku in an hada da na jiya, na biyu kuma game da yau kenan. To wannan darasi namu na da mun ka ɗauko kan daura, za mu yi daura ne kan shubuhohi da ake kawowa game da Alkur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam da shari'a da kuma ma duk abin da ke da alaka dai da musulunci kenan, shubuhat wa kaifiyatur raddu alaiha, wanda mun fara tun daga isti'aza, inda Allah ya ba mu iko sai mun dangane zuwa min aljannati wan nas. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Yanzu karatunmu zai tashi ne akan basmala. An gane ko? Shubuhohin da za a iya samu a cikin basmala ko maganganun malamai da za a iya samu a cikin basmala da taujihinsu. Har yanzu dai za mu fara ne da kalam ko tafsiri na Ibn Jarir at-Tabari, Shaykhul Mufassirin, rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. To shi Ibn Jarir at-Tabari da ya zo sai ya fara da basmala, amma sai kawo ta cikin abin da shahi suratul Fatiha. Saboda mi? Saboda wasu abubuwa da suke cikin basmala sun ana samun su cikin Fatiha. An gane ko? To, Bismillahir rahmanir rahim, sai ce alqawlu fi ta'wili bismi. Me ake nufi da ism? Kalima ta ism tun daga karan kanta malamai sun yi saɓani. Wasu malamai na lugha na Basra sun ka tafi cewa asalin ismu daga asumuwu ne, sumuwu, kaga da sinun da mimun da wawun. To sai an ka shafe wawun, sai aka ɗauko alhamza aka sa, sai zan ismu. Muna jin wannan da kyau? To wasu malamai sun ka tafi cewa a'a, malaman Kufa, duk dai ƙasar Iraki da waɗanda manya-manyan makarantu, sun ka ce asalin shi daga wasmuna, wasmu.
Wasama yasimu shine ka sanya mu abu alama. Asima ita ce alama. Ana cewa simatun, ana cewa sima, simahum fi wujuhihim min athari sujud. To sun ka ce kenan asalin shi daga sima ne, wato wasama yasimu ne. Maimakon a ce wismatun sai an ka ce ismun, an ka cire wawun sai an ka kawo alif. Kaga wanga tana yiwa abu ne wanda wani lokaci in ba kana bincike kan lugha ba, ba za ka sani shi ba. To amma zancen da an ka fi ingantawa shine cewa asalin ismu daga asumu ne, ɗaukaka. Shi yasa jam'in shi asma'u ake cewa, domin asma'u ne. Da asalin shi daga sima ne, to da ya kamata jam'in shi ya zamanto simatun, sai ya zamanto bai zamanto simatun ba, asma ake cewa. To da Ibnu Jarir Tabari ya kawo wannan na ismu, bai kawo wannan bayanan ba. Nan na kawo shi ne saboda kamar fa'ida ce ta ilimi, wata rana in ka jita za ka iya wato abin nan. Na'am. To bismillahi, an gane ko, an fara da sunan Allah. To nan shubhar da Ibnu Jarir Tabari ya kawo bayan yayi larabci mai yawa, wani lokacin larabcin ba za mu cewa sai mun kawo shi gaba ɗaya ba. Gashi nan ya kawo, ya ce qala Abu Ja'far inna Allah ta'ala dhikruhu wa taqaddasat asma'uhu, an gane ko, addaba nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam bi ta'limihi taqdima dhikri asma'ihi al-husna amama jami'il af'ali wa taqaddama ilayhi fi wasfihi biha qabla jami'i muhimmatihi وجعل ما أدبه به من ذلك وعلمه إياه منه لجميع خلقه سنة يستنون بها وسبيلا يتبعونه عليها. Ma'ana dai an fara da sunan Allah nan za a aikin Alkur'ani, kamar an koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam dan al'umma shi ta yi koyi da shi a cikin wannan. Ya ce to fiftitahi awaili mantiqihim, in za su fara farkon mantiqin su, nan mantiq ba ilimi ake nuhi na ilmul mantiq ba, nan in za su fara furuci su yi magana, domin mantiq wani lokaci tana nufin ilimi na kwarewa wajen magana, ilmul kalam. Mantiq wani lokaci tana nufin magana, sannan mantiq wani lokaci tana nufin fatar jikin dan adam. Don haka kai hattara in ka ga mantiq ka san cikin uku ɗin nan wacce ce ake nufi. Wasu duri da sa'ilihim, kuma mutane in za su fara rubutunsu, ma'ana farkon wasiƙunsu, ko wa kutubihim da littafansu, wa hajatihim. To sai aka ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ce abin nan hatta aghnat dalalatu ma zahara min qawli alqa'il bismillahi ala ma batana min muradihi alladhi huwa almahdhuf. Ma'ana dai an fara da suna Allah, ba a fara da abin da za ka yi ba, ma'ana akwai abin da an ka shafi, tunda shi aljaru wal majrur, kun ga bismillah ai jarun wa majrurun ne. Kullum in an ce maka akwai jaru wal majrur, to yana da muta'alliq. Muta'alliq ɗin nan ko ya zamanto an ambace shi. In nace jalasa Muhammad alal kursi, alal kursi jarun wa majrur muta'alliqun bil fi'l. To akwai lokacin da in ba a samu abin da yayi ta'alluki da shi ba, in ba malfuzun ba ne, sai ya zamanto mahzufun ne. To jaru wal majrur ana iya samun mishi abin da yake da alaƙa da shi, amma an shafe shi. To nan matsalar da take faruwa mahzufun ne, to kaga dole sai an kaddara shi. Ba zan tsawaita magana ba akan abin da ya kawo, amma zan baka ma'ana abin da su suke nufi. To menene abin da ake nufi? Sai malamai sun kai saɓani. Ya kawo abin nan, malamai suka ce abin da za a ƙaddara shine a ƙaddara abin da yake da alaƙa da aljaru wal majruru a matsayin fi'ili. Misali, in ka ce bismillah in zaka karatu, ma'anar shi aqra'u bi bismillah, kenan fi'ili na aqra'u ko. In tafiya zaka yi, azhabu bi bismillah. In ka ce bismillah zaka ci, akulu bi bismillah. Wasu malamai suka ce za a kaddara suna. Kenan in ka ce bismillah zaka ci akli bi bismillah.
Muna ganewa ko? In tafiya ce, zahabi bi bismillahi. Su malaman Basra sun ka cewa a kaddara suna, su ko malaman Kufa sun ka tafi cewa a kaddara mi? A kaddara fi'ili. Wasu malamai sun kai rinjayar da maganan malaman Kufa akan malaman Basra. Sun ka ce saboda fi'ili shi yake da alaka da aikinka na yanzu da gobe da jibi, kamar ma'ana shi yake da alaka da yanzu, alhadath. Wasu malamai sun ka ce a rinjayar da magana 'yan Basra ita tafi ƙarfi, saboda shi suna yana nuna abkuwa abu, shi ko fi'ili yana nuna abkuwa abu. Alhadath, alfi'il yadullu ala alhadath wal ismu yadullu ala thubut. Shi ko suna yana nuna abu ya tabbata. Sun ka ce to kenan a ɗauki magana 'yan malaman Basra, saboda tabbatuwar abu ta fi ƙarfi bisa ga mi? Bisa ga faruwar shi. To kaji kowa ya kawo nashi. Amma Ibnu Kathir shi ya tayi cewa duk maganganunsu babu wanda za a rinjaye suwa akan wata, duk kowanne daga cikinsu ka kaddara yayi. In ka kaddara suna, in ka ce bismillahi, wani malami ya tuma ya kaddara fi'il ya ce ma'anar shi aqra'u bi bismillahi, wani kuma ya ce a'a, qira'ati bi bismillahi, ya ce duk a ta yi haka nan saboda Qur'anin ya zo da su. Tunda kuma Qur'ani ya zo da su, ai an huta ko? Tunda ko dan Qur'ani ne wanda bai da hadisi ba, an ce Qur'ani ya zo da abu da an abin nan, duk da an san cewa ya yarda Qur'ani bai da hadisi ba, ƙarya ce yake. To ina dalilin Qur'ani ya zo da su, tunda ba kawai faɗa za a yi ba, ai ta tafiya. Shine cewa Suratul Alaq ta fara da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kaga iqra fi'ili ne, fi'ili amri, kenan ya juzu bismillahi ya ta'allaq bil fi'l, fi'l madi aw fi'l al mudari aw fi'l al amr. Waɗanda sun ce a kaddara suna, su kuma su ma suna da dalili. A cikin Suratu Hud, Allah ya ce wa qalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha, ko mujraha, sabanin qira'at. An gane ko? To mujra, an gane ko, daga ajra yujri ijra'an ne, majriha daga jara yajri ne, thulathi ne. Shi ko mujra ko majra suna ne, ba a ce bismillahi tajiri ba, shine fi'ili. Kenan in ka kaddara wannan yayi, in ka kaddara wannan yayi. To wannan shine abin da malamai sun ka tafi da shi. Kenan kullum in zaka kaddarawa, kana iya kaddara suna, ka kaddara fi'ili ko ka kaddara suna. Abinda yasa za a balma ni abin da nake gani, wallahu a'lam, shine duk din za a kaddara, ba a ma kaddara guda. Saboda yanzu misali in nace bismillahi, sai in ce aqra'u, kuma in ce wa qira'ati. Dalili kuma ina son in fara, kuma ina son qira'ata ta tabbata da yarda Allah har lokacin da zan ƙari. Shin ba shi kenan ba? Tunda shi suna yana nuna tabbatuwa abu. Kenan da farkon aiki na da tabbato shi don na fara da sunan Allah. Don Allah wanga bai sauƙi ba. Eh, amma ban ce dole sai ka ɗauki ra'ayi na ba. Eh, in ka ga yayi maka ka ɗauka, in ba ga ma ba kuma ka aji. Eh, ba harkar rigima bace. Bismillah, da sunan Allah. Shi sunan Allah Allahu, waɗansu malamai sun tafi cewa ba a ciro shi daga wani abu ba, ghairu mushtaqqa. Ghairu mushtaqqa, mene ne ghairu mushtaq? Ma'ana ba a ciro shi daga wani abu ba, kawai haka ne aka sanya shi, shine ake kira murtajal. In ka ji Laraba sun ce hadha murtajal, ma'ana ba a hankalta ma wata ma'ana ba, kawai haka da aka ga dama aka yanka shi aka dora shi. Muna ganewa? Wasu sun ka ce a'a, mushtaqqun ne, kalima ta Allahu daga aliha ya Allahu ko kuma alaha ya Allahu, shine idza abada, in ya bauta ma wani abu. To sai an ka samo ilahun, kenan asalin shi fi'alun ne. An gane ko? To in an ce alaha ya alahu, gashi nan ma Ibnu Jarir Tabari ya kawo shi, shine wato min tafa'ul, ta'alluh, shine ma'ana idan yayi wato furuci, ibada kenan. In an ce alaha ya alahu, ya bauta.
Wasu sun ka ce a'a, aliha ya alahu, kaga alaha ya alahu abada ya bauta, shi ko aliha ya alahu tahayyara ya ɗimauci. Sai sun ka ce to dukkansu suna iya zamantowa asalin daga nan an ka samu ilahu, domin in ka ce aliha alaha ya alahu ya bauta, sai zamanto ilahun ne fi'alun bi ma'ana maf'ulun, Allah ma'luhun ne ana bauta mishi, ya'buduhu Ahlus samawati wal ard. An gane ko? In kuma kace aliha ya alahu, shi ma daga ilahun ne fi'alun ne ma'luhun, tahayyarat fi ma'rifati kunhuhil uqul, hankula sun dimauce ba su iya gano wa Allah. Kai kaɗan ka gane kunhin Allah, ko ba kaɗan ba ne? Laysa kamithlihi shay wa samiul basir. Shi yasa duk abin da kwakwalwarka ta gano to sabanin Allah da, don laysa kamithlihi shay. Shi dan adam in ka ga wani kana iya kamanta shi da wani zaki ko wata dabba, in ka gane ta kana iya kamanta ta da mi, da wata dabba. To shi Allah laysa kamithlihi shay'un, da kaga wata halitta ka gane ta to ta saba ma Ubangiji. Shikenan tahayyarat, ba yadda za a yi hankalinka ya gano Allah. Shi yasa duk wanda ya ce ma zaka gane Allah kaza kaza, to kai hattara. Na fatan fahimci ni, ko a baka wani abu wanda zaka ganin Allah subhanahu wataala. Duk da yake waɗansu malamai sun fassala wata mas'ala cewa shin ana ganin Allah a duniya? Ai zance wanda aqida ta ahli sunna ba a ganin Allah ami a duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba, shine zance mafi inganci, ya ce nurun anna arahu, haske ne ya gani, bai ga Allah ba. Annabi Musa kuma Allah ya ce mai lan tarani, ba za ka gani a nan duniya ba, ko ba ka nan ba ne? Amma nan ba har abada ba, a lahira za a ga Allah. Ga hadisai nan da manzo sallallahu alaihi wasallam, ga kuma aya cikin Alqur'ani, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Na farko nadira ne da dadun, kaka ce wujuhun yawma idhin nadira, a'a, nadira suna cikin ni'ima, nadratan na'im, ila rabbiha nadira, za su ga Allah. Kuma Imamu Shafi'i yayi istinbati, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubuna, su kafirai za a sha makance su daga Allah, kidan masu imani mafhumul mukhalafa za su ga Allah. To amma a nan duniya fa ba za a ga Allah ba. To ba za a gan shi yaqzatan ba, wannan tabbas ne. Waɗansu kuma suka ce cikin mafalki, an gane ko? Wasu athar suna nuna tana yiwa mutum ya ga Allah a cikin mafalki. Wasu daga cikin salaf sun tafi akan wannan magana, amma dai yaqzatan babu wata magana kwata-kwata. Mun ji wannan da kyau ko? To almuhimmu abin da ya jamu akan wannan aliha ya alahu tahayyara, wasu suka ce daga dimauciya ne, daga nan an ka ciro sunan Allah, wasu kuma suka ce daga alaha ya alahu ne, shine bauta. To da haka dai al'ilahu sai malaman luga sun ka ce daga Allahu ɗin nan, muna ji da kyau, Allahu sun ka ce ilahun ne, ilahun abin bauta. Mun gane ko? Sai an ka cire i sai ya zallahu, muna ji da kyau, sai an ka ƙara alifun da lamun, kamar da aka cewa albaitu, baitu na aka ce albaitu. To an cire alhamza saboda Larabawa, saboda yawan fada yawan fada, sai suka cire i ɗin nan, sai suka kawo alifun wallam, sai an ka ce Allahu, asalin shi al'ilahu. Harka ta karatu, mu tsaya mu fahimci karatu da kyau, saboda yau da za a tsaida ka kalma Allah ɗaya an ka ce daga ina aka ciro ta, wallahi an baka aiki. Kaga kana iya cewa kai wannan shirme ne, sai a ce a'a, yau ai shi na cikin littattafai. Kaga zancen shirme bai ko taso ba. Shi yasa mun baro karatu wa tun da ƙasa, mu koma mu fahimci abubuwa, kowace kalima kuma malamai sun yi bayanin ta. Wanga bayanin da ka jiya ba ni duk kawo shi ba, shi na cikin littattafai. Yasa ka tunkari karatu baka gane karatun da kyau ba, to kai kanka da baka gane karatu na da matsala sai da ka haɗu da ma'ilimta. In kana gaban ɗalibanka, fassara za ka yi musu, ka ka ko ma banna ka yi ba daidai na ba, wa ya sani? Amma radda an ka haɗu da masana, ran nan na za a yin ta ƙari, ko ka gudu, ko ka ɓoye, ko ka ce ba ka da lahiya. Ba gaskiya ba ne. Muna ganewa, don haka mu gaya makan mu gaskiya, 'yan uwa. Eh, ka kiyayi ranar da baƙi za su haɗu da kai waɗanda ba 'yan yankin ku ba, ba 'yan garin ku ba, kuma ba su da alaƙa da kai. Ranar na za ta ɓaci. Shi yasa tsayawa ka yi karatu mai kyau ka ginu, shi zai taimaka maka duk inda ka tafi.
Amma in dai ka ƙi yin karatu, kai yarda da cewa kai abbabba a wani wuri, to ya an ka shekara 10 ana karatu an ka barka, da an yi bakon ɗalibi a inda kake sai kaga hankalinka ya tashi. To kaga daga nan kuma sai shaidan ya sa ka in an faɗi abu daidai ka ce ba haka nan ba ne. Kaga yanzu ka bari ma Allah aiki, ka kuma kanka kai ma aiki. Allah kai mu tsari. Ala ayyati hal dai na kawo maka ishtiqaqin kalima ta Allahu. In ka diba malamai ma irin su Ibn al-Qayyim sun yi cikin nuniyar shi, kowane suna na Allah yayi bayanin me yake nufi. Akwai malamai ma da sun kai littafi suna Allah kaza ga ma'anar shiga ishtiqaqin shi, suna nan mu'asirin. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yana da littafi Al-Qawaid Al-Muthla fi Asma'illahi wa Sifatihi Al-Ula. Abdurrazzaq Hussein Al-Badr yana da littafi Asma'ullahi Al-Husna. Yana da littafi ma biyu, don akwai guda wanda ya mai yawa kuma akwai wanda ya takaitacce saboda abin nan da ma'anarsu da kuma asalinsu. Kuma ko ka koma kowane suna ya zo na Allah cikin Alkur'ani, ka dibi tafsirai daban-daban, malamai bayanin da sun kai musamman asalin shi na lugha da ma'anar da yake ɗauka. Abu ne mai sauƙi. To amma in ka ce zaka bar karatu a je, to radda an ka zo za a karatun wanda a karatun. Shi karatu akwai na fassara, karatu akwai kuma na bayan fassara. To na bayan fassara na shi yadda matsala. Don haka mu gaya maka mu gaskiya. To almuhimmu dai ko ka ce asalin Allahu kalima ce haka an ka ciro ta, ko ka ce ilahun ne, an gane ko an ka cire alhamza saboda yawan amfani. Wato saboda yawan amfani abu in an yanke shi irin wannan kuma akwai shi cikin lugha da dama. Ko wani yare ma wani lokacin zaka iya samun wasu sai su cire wani abu ba sai sun ƙara shi ba saboda an san da ka faɗa sauran ma ba sai ka faɗa ba. Yanzu kaga kamar kalima ta la'alla, wasu Laraba sai su ce allahu ya'ti, ba sai sun ce la'allahu ya'ti ba. Na fata na fahimta ta kira wanda cikin Larabci akwai shi da yawa. Don haka kuma ba wai ce cikin Larabci ba, kowane yare ma zaka iske wata kalima wasu suna cewa kaza, wasu suna cewa kaza, wasu su ce arake da Hausa, wasu kuma su ce rake. Ko cikin Hausa akwai shi, kuma ba Hausa ɗaya ba. Wani kasan sai an ba shi misalin da abin nan. To bismillahi kenan mun ce su al'ismu suna, wasu sun ce daga sima ne ko asumu. Akwai littafi sunansa abin nan na Imamul Ambari, Al-Insaf fi Masail al-Khilaf na Imamul Ambari akan waɗannan mas'aloli na nahau, sai ka same shi da sauran littattafai. Don haka suna ko daga ismu sumuwun ne ko daga sima ne, mun ce zance mafi inganci daga sumuwun ne asma. Bismillahi zan fara karatu na da sunan Allah in karatu ne, in ma wani aiki ne wannan aikin, an gane ko kuma qira'ati bi bismillahi. Allahu mun kace sun ce mushtaqun ne, sun ce murtajal ne. Bismillahir rahmanir rahim. To suna Allah ar-Rahman da suna Allah ar-Rahim. Ar-Rahman in ka diba cikin tafsiri na Ibn Jarir Tabari da Bor, alqawlu fi ta'wili qawlihi ar-Rahman ar-Rahim, dama in zai fara fassara kalma ko da sai ce alqawlu fi ta'wili qawlihi, nan ne mabudin karatu. Ar-Rahman a cikin ilimin sarfu fa'lan ala wazni fa'lan. Kun san duk kalmomin Larabci waɗanda sarfu ke shiga cikin su sai sun ka ce a yi amfani da fa'ala, in ta ci ƙari sai a ƙara. To kaga Rahman fa'lan, muna ji da kyau. Rahim kuma fa'il, Rahim fa'il, qadim fa'il, salim fa'il. Duk kalmomin Larabci waɗanda sarfu ga shiga cikinsu, to kowane yana da wazanin shi in dai sarfu na shiga ciki. To kaga in baka san shi ba, tun daga nan ma kalmar in za a tattaunawa akan ta, tun daga nan an barka. Shi yasa ake cewa mutum ya koyi ulumu na ala waɗanda suke nuna maka asalin ilimi, saboda in za a tattauna da za a je ka'idar ba sai an kuma an yi maka bayanin ta ba, dama ka'idar ka san ta, to yanzu tattaunawa ne za a yi. To wanda bai san ilmu sarfu ba, kaga an bar shi. Ulumul ala dole a koma a karantar da su. Ba su da daɗin karatu farko, amma wallahi in baka gane su ba karatunka zai samu matsala. Saboda da an zo za a tattauna cikin malamai aka jawo wata matsala an ka ce akan ka'ida kaza, to kai baka san ka'idar ba, to ya za a yi da kai? An ce fa'ilun fa'alan, Rahman fa'ala ala wazni fa'alan, shi ko Rahim ala wazni fa'il. To ala waznin nan, ala waznin nan ka karanta sarfu. Zan ba ku wata shawara. Akwai wani littafi sunansa Al-Mabadi'us Sarfiyya na wani malami Umar wani abu, dan ƙasar Mali ne. Da ina cewa wani malami ne yi shi, ashe na manta sunan, ba shi ba ne. Shi Umar din shine littafin Al-Mabadi'us Sarfiyya, wani malami ne dan ƙasar Mali ya yi shi, mujalladi ko juz'i biyu ne. Wannan littafin in ka karanta shi ka gane shi, to mas'alolin sarfo dai na waɗanda dai za a cewa baka sani ba, to sai dai waɗanda sun kai nisa cikin.
Sarfu, nahawu kuma ka yi ƙoƙari, ga littafai nan wajen mu, ko Ajrumiya ka samu ka yi da kyau, ka gane ta, ka yi Qatrun Nada wa Ballus Sada da kyau, to insha Allah nahawu dai ka samu abin da ka samu. Musamman Ajrumiyan nan, in ka fahimce ta da kyau, to galibin abin da zai zuwa ƙari ne. Balaga kuma ka nemi Balaghatul Wadiha, an gane ko? Ƙa'idodin nan nata, ban ce sai ka karanta ta gaba ɗaya ba, ƙa'idodin ta ka fahimce su da misalan da an ka kawo. Dama ita amthila da albahath da alƙa'ida su ne ake son kai saurin ganewa, saboda ƙa'idodin Balagatul Wadiha in ka haddace su, to ka samu kaso mai yawa ko ka gane su, saboda in za a tattauna da ƙa'ida za a tattauna. To kai baka san nahau ba, baka san sarfu ba, baka san balaga ba, kaga baka san larabci ba, tunda waɗanda ƙa'idodi ne na fahimtar larabcin. Shi larabci ilimi biyar sun ka hada shi: annahu, as-sarfu, al-balagha, fiqhul lugha, shine yanzu suke ce ma ilmul lugha ko al-lisaniyat a wannan zamani, sai kuma ilmul adab. To cikin waɗanga wanne ne ka sani? Su waɗanga sai ka hada biyar ɗin ga sannan ake cewa ka san mi, ka san larabci. To don haka dan kana magana da larabci ba shine ka san larabci ba. Dan ko larabawa suna magana da larabci, yanzu in ka tayi duk ƙasashen Laraba da larabci suke magana, amma in an ka zo irin waɗannan abubuwan, wallahi komai ba sani ba, sai sun koya su ma. Dan ka iya dan larabcin ka na kaif halak, aina tadhhab. Idan ka ji mutum na larabci Makka ko Niger ko wata ƙasa, wannan ba yana magana da larabci daban, ya gane larabci daban. Mun gane da kyau. Sannan ulumul ala na lugha in ka san su, sai ka san ulumul ala na shari'a. Ulumul ala na shari'a kuma su ne usulut tafsir, ƙa'idodin da aka gina ilimin tafsiri a kansu. An gane ko? Alal aƙalla ka samu wannan littafin da daga maka, Dirasatun fi Usulut Tafsir na wannan malami Dr. Kabir Yunus. Hadisi, usulul hadith, ka fara da Baiquniya, ita da farko farko, ko ka samu Mustalahul Taysir Mustalahul Hadith na abin nan At-Tahan Mahmud, Sheikh Mahmud At-Tahan. Ga Alfiya, Alfiyatu Suyuti fi ilmi al-hadith. Bayan wannan kuma ga usulul fiqh, ka samu alal aqalla akwai wani malami da ya Albidayat fil Ulum, wani malami ne ina ganin Wahid al-Bali, duk ilimin mukka guda 12 ko guda 14 na musulunci sai Albidayat, ko wani littafi ga ka'idodin shi na asali. To ko shi an ka samu mutane daura an ka koya musu gaba ɗaya, kaga kowane ilimi sun samu ka'idodin sa a taƙaice. Abdulsalam bin al-Wahid al-Bali ko na ƙasar Misra. To in ba haka ba, karatu na kawai muka ta yi, babu inda mun kaje, saboda da an zo za a tattauna a ilimi za a bar mu. Shi kuma in usulul fiqh ne, alal aqalla ka samu littafan da aka cikin usulul fiqh, duk da ke akwai waɗanda suke takaitattu, akwai masu wuya, an gane ko? Amma dai in ka samu ko da wannan Albidaya fi Usulul Fiqh, ko kuma mutum ya dan fara nisa, an ka samu Muzakkiratun fi Usulul Fiqh ta Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti, ka san usulul fiqh. Sannan sai ka samu abin nan Qawaidul Fiqhiyya, Imam Sa'di yana littafi Al-Qawaidul Fiqhiyya, wannan abiyat da yayi, ka gane su. To haka ne sai ya zama to kowane ilimi in za a tattauna ka sa abin da ake magana kan shi. Allah ya taimake mu. Bari mu shiga cikin karatu. Ar-Rahman dai ala wazni fa'lan, gashi nan ma Abu Ibn Jarir Tabari ya ce qala Abu Ja'far amma Ar-Rahman fa huwa fa'lan min rahima war-rahim fa'ilun. Yace wal arabu kathiran ma tabni al-asma min fa'ala, abin nan fa'ila yaf'alu ala fa'lan. Galibin larabawa wato wazanin fa'lan yana zuwa ne daga fi'ilin da ya zo fa'ila yaf'alu, fa'ila yaf'alu, saboda fi'ili mai harafi uku babi shidda gare shi. Akwai fa'ala yaf'alu, mithlu fataha yaftahu. Gakka ta yi kullum ka tema abu wasali, in kowanne da wasalin shi fa. Akwai fa'ala yaf'alu, fataha yaftahu, baka cewa fataha yaftihu, babu shi a larabci. Na biyu akwai bayan fa'ala yaf'alu akwai fa'ala yaf'ilu, mithlu jalasa yajlisu. Muna ganewa? Sannan akwai fa'ala yaf'ulu, an gane ko? Mithlu kataba yaktubu. Sai kuma akwai fa'ila. Yanzu mun bar fa'ala, tunda fa'ala ya samu uku. Mun samu fa'ala yaf'alu, fa'ala yaf'ilu, fa'ala yaf'ulu, dama shi adda uku. To shi fa'ila, shi adda fa'ila yaf'alu, an gane ko? Fa'ila yaf'alu, mithlu fariha yafrahu. Akwai kuma fa'ila yaf'ilu, an gane ko? Hasiba yahsibu. Sai kuma akwai fa'ula Yaf'ulu, shi dama kullum haka shi ka tahiya. Da an ce fa'ula, gakka jira komi, wancan yaf'ulu na. Mithlu karuma yakrum. Kaji al-abwabu sit, shi dama sulasin shi adda matsala. Kuma wani lokacin sai ka fi'ilin da shi biyu yake ɗauka, ko uku ma duk shi na ɗauka. Amma matsalar kuma fa, yana iya ɗaukar uku ma'anar ta zo ɗai, wani lokacin kuma ya ɗauki uku kuma kowane ma'ana ta canza. Ka samu Mu'jamul Wasit, akwai littafi sunansa Mu'jamul Wasit, riƙe da kyau, wanga mabuɗi na ne baka mai sauƙi. Mu'jamul Wasit, Majma' al-Lugha al-Qahira. Dama suna da mu'jam guda uku cikin Larabci na al-ma'ani: akwai Mu'jamul Kabir, akwai Mu'jamul Wasit, akwai Mu'jamul Wajiz. To Wasit kin shi yahi, saboda shi na tsakiya ne, ya fi sauƙin ɗauka kuma ya wuce wancan ƙarami, kaga za ka samu fa'ida mai yawa. Shi Mu'jamul Wasit, bari in ga ma yadda za ka gane waɗanga abubuwa. In ka zo kan kalima fa'ala, to za ka ga an sa fi'ili mudari'i, ba an sa fa'ala ba, ko sun sa fa'ila ko fa'ala ko fa'ula. To za ka ga sun ɗan ja layi gaban fi'ili madi, ɗan layi za ka ga an yi, wani lokacin jan layi aka yi. Wannan layin sai ka ga an yi mai wasali. To wannan layin da an ka ja, fi'ili mudari'i ake nuhi. Riƙe da kyau. To in ka ga an yi wasali ƙasa ƙarƙashin wannan layi, to ana nuhin kenan wasalin shi ƙasa yake, yaf'iluna. In ka ga an yi mai fataha, shi wannan layin da ka ga an yi mai fataha, to yaf'alu kenan. In ka ga an yi mai dhamma, to dhamma yake ɗauka, yaf'ulu ne. In ka ga an yi mai wasali biyu da sama da ƙasa, to biyu yake ɗauka. In ka ga an yi mai uku, uku yake ɗauka. Ka riƙe da kyau, wallahi na baka kyauta ruwan Allah. Wallahi ba mu son ilimi ya yi ma matasa wahala, saboda in ba mu san hanyoyin ilimi ba, da an yi baki sai an gane. Wallahi kamar abin da in ana iyo cikin ruwa, akwai wani abu da aka ce ma tsaye gawa, ban san ko ce mai ba. Eh, to shi na da yawan mu tsaye gawa na muke, da an yi baki, shi bako ganewa yake yi. Mu a gida wa junanmu mun san juna, muna iya kau da kai kuma a yi ta tafiya, ba daidai ba ne kuma mu yi ta rigima. Mu yi ƙoƙari dai mu gyara ma kanmu. Amma shi bako in ya taho yanzu na kana jin tabban na ta zo, in ya zo da kyakkyawan niyya zai kira ku ce to wuri kaza ka ku gyara, wuri kaza ka ku gyara. In kuma wani na wanda ya zo da ba shi na son shi rusa ku ce a sha wane zero, wane zero, eh, sai a ce lamari ya ɓaci. Ta Allah ya kyauta. To kaji al-abwabu sit. To sai Ibnu Jarir at-Tabari ya ce cikin shiddan gada aka magana fa'ila yaf'alu, galibin fi'ilin shi Larabawa suna kawo mishi abin da nashi ala wazni fa'alan. Sai ya ce ka qaulihim ghadiba yaghdabu. Ka gani, fa'ila yaf'alu ghadban, mithlu sakira yaskaru sakran, mithlu atisha ya'tashu atshan. Fakadhalika qawluhum Rahman min rahima, kenan rahima yarhamu Rahman. Shi yasa magana ta ilimi in ana zancen ka'ida, ba wai cewa na faɗa ba, zan baka hujjoji ne da dalilai. Kaga bai amfani da cewa shi babban malami ba ne, bari in baka misalai dan ka san haka abin yake. In an ce sakira, bari mu ɗauka ghadiba ai yayi hushi ne ko sakira kuma yayi maye, an gane ko, atisha kuma ya ji kishirwa. To sannan kuma waqila rahim wa in kanat ainul fi'li maksura li'annahu madahun. Nan ma ya shiga wani abu, an ce fa'il duk da yake ainul fi'li maksura, ainul fi'il maksura, an ce fa'ila. To kuma ga ka'idar Larabci fa'il bai cika zuwa daga fa'ila ba. Sai ya ce to amma duk da haka wa in kana ta ainul fi'il maksura, ainul fi'il da ya ce yana nufin cikin wazani, domin in an ce rahima babu ainun ciki, ba nan yake rufi ba. Wazanin rahima ala wazni fa'ila, to ainul fi'il fil wazni maksura. Gakka ce Ibnu Jarir Tabari yayi kuskure, ya ce li annahu madhun, domin yabo ne. Wa min sha'anil arabi an yuhmilu abniyatul asma'i idha kanat fiha madhun aw dhammun ala fa'il. Shi ma galibi in ya zamanto ala wazni fa'ila, ko yabo ne ko zargi, suna iya kashi akan fa'il, inji Ibnu Jarir at-Tabari. Wa in kanat ainu fa'ila minha maksura aw maftuha, ko da tana da fatha ko tana da kasra, kama qalu alima alimun wa alim, wa qadira yaqdiru, qadara yaqdiru fa huwa qadirun wa qadir.
Almuhimmu dai fa'il ya ce walaysa dhalika minha bina'an ala af'aliha li'anna al-bina' min fa'ila yaf'alu wa fa'ala yaf'alu fa'ilun. فلو كان الرحمن والرحيم خارجين عن بناء افعالهما لكانت صورتهما الراحم. يا كما تأتي الراحم سي انك الرحيم. To duk da yake wannan ya ce to Ibnu Jarir at-Tabari sai ya ce fa in qala qa'ilun, in mai fada ya ce fa idza kana ar-rahman war-rahim ismaini mushtaqain min ar-rahma. Wanga shine yana daga cikin inda shubha ta kasakkuwa. Bayan duk wannan, ar-rahman tana nufin mai jinƙai, tunda daga rahima yarhamuni, arrahimu mai jinƙai. To dama duk inda ce fa in qala qa'ilun ko fa in qala lana qa'ilun, shi na ya ce to in ka ce duk rahama suke nuhi, tausayi da jinƙai, fa ma wajhu takriri zalika? Wani na iya zakwa sai ce ta to mi unhwanin duk ma'ana guda suke bayarwa kuma duk a kawo su? Wa zalik wa ahaduhuma mu'addin an ma'ana al-akhar. Guda ya isa. In ana da buƙatar abu guda, in ka kawo bisi a ce to ai guda ma ya isa, mai da guda. To kuma Allah ne ce Ar-Rahmanir Rahim, kenan in guda ya isa ka ce Bismir Rahman ko Bismir Rahim, amma za ce Bismillahir Rahmanir Rahim kuma duk daga rahama an ka kawo su. Kaga mai karatun balaga sai zo ya ce maka a to ai nan ma akwai matsala. Shi yasa Turawa sai suka koma cikin larabcin Alkur'ani, sai a ce to ai kalima kaza da Qur'ani ya kawo ta ba ita kamata a kawo ba, kowane gabata da unhwani, me amfanin ta? Kawai guda ma ta isa. To kaga cikin basmala an ka zo maka da wannan shubha, wace amsa zaka bayar? Kana zamani yanzu kaga ga shubha tana ba ta zo ma da ita ba, a ce maka Ar-Rahman da Ar-Rahim duk jinkai suka yi, me amfanin kawo su duka? Guda kawo guda ya isa. Ka ce mi? Ka ce a tun da ya zo cikin Qur'ani mu babu ruwan mu, kun san mu kahiri bai tadda mu da hankali. A yo aina ana son kai raddi ne ga waɗanda su ba musulmi ba su gane abin akwai hikima har su karɓi abin. Muna ganewa? To Ibnu Jarir at-Tabari ya ba da amsa. Dama in ya kawo irin wannan shubha sai ya ce qila lahu, za a ce da shi laysa al-amru fi dhalika ala ma dhananta, ba irin yadda kake zato ba ne. Yace balli kulli kalimatin minhuma ma'anan la tu'addi al-ukhra minhuma anha. Kowace daga cikin suna da ma'ana, duk da yake asalin abu guda ne, to amma kowace tana ɗauke da ma'anar da wata ba ta da shi. Sai ya ce fa in qala mal ma'ana alladhi fardat bihi kullu wahidatin minhuma, to wace ma'ana ce? Sai ce to gashi nan ga amsa, ya ci gaba da larabci, ce qila amma min jihatil arabiyya fala tamanu'a baina ahli al-ma'rifati bi lughati al-arab anna qawl al-qa'il ar-rahman an abniyati al-asma'i min fa'ila yaf'alu ashaddu wato udulan min qawlihi ar-rahim. Kina an ce ar-rahman, duk waɗanda sun kasan larabci sun yi san ya zama udulan. In an ce udulan, karkacewa daga asalin wato wasalin kalmar farko, min qawlihi ar-rahim. Wala khilafa ma'a dhalika bainahum anna kullu ismin كان له أصل في فعل يفعل ثم كان عن أصله من فعل يفعل أشد عدولا أن الموصوف به مفضل على الموصوف المعنى المبني على أصله من فعل يفعل. معنى دي إن أنا نيمان كرفين معنى، in an ka ce ar-rahman ya fi ƙarfi a ce ar-rahimu a larabci. In dai akwai fa'ilun akwai fa'alan, to fa'alan ya fi nuna wato cika da tumbatsa da ƙarfin ma'ana. Muna ganewa ko? Kenan nan a taƙaice ta fuskar ƙarfin ma'ana, ar-rahman ya fi ƙarfin ma'ana daga ar-rahim ta fuskar jinƙai. Shi na sa ce amma min jihatil arabiyya. Sai kuma ya ce wa amma min jihatil athari wal khabar, nan na ka maka wani bayani ta fuskar abin da ya shafi al-athar wal khabar. Yanzu kuma nan za a dawo cikin kina athar. Fa fihi baina ahli at-ta'wil ikhtilafun. Malaman tafsiri sun yi saɓani, shi ne ahli at-ta'wil da ce in ya ce ahli at-ta'wil na nufin malaman tafsiri. To menene a bambancin su? Sai ya ce abu na farko yayyo riwaya, an gane ko, yana cewa ar-rahman ar-rahim sami'tu al-azrami yaqul, wani malami ne da ake kira Uthman bin Zafar ya ce qala sami'tu al-azrami yaqul ar-rahman ar-rahim, ar-rahman bi jami'il khalq, ar-rahim bil mu'minin. Nan ta fuskar mi, ta fuskar larabci, shi yasa inda ta fuskar ma'ana yanzu ya wuce malaman lugha, yana so ya nuna maka a lugha ma akwai saɓani. In an ce Rahman ya fi ƙarfin ma'ana, in an ce ar-rahim bai kai shi ƙarfin ma'ana ba a larabci. To amma kuma ta fuskar malaman tafsiri sun tafi cewa in an ce ar-rahman bi jami'il khalqi, ana nufin Allah ya haɗe duk halittu da mi, da rahama.
Sannan Ar-Rahimu keɓantacce daga muminai. Sai zamto bambancin su, Ar-Rahman yadullu ala ar-rahmatil amma war-Rahim yadullu ala ar-rahmatil khassa. Shi yasa za ku ga sai kawo athar. To in ya kawo magana, in ya kawo asar ko ma nawa ne sun isa, tunda ma'anarsu ta bayyana, ba sai ka jawo su ba, sai ka ƙetare su. Yanzu misali wanga abu da ya kawo, sai da ya kawo asar daban-daban daban, ɗaya, biyu, an gane ko? Sannan kuma abin nan ya tafi cewa sai kawo wal qawlu thalith. Kaga kenan duk asarkin da zai kawo a cikin qawlu Thani ba sai ka damu ba, tunda dai ma'anar su ta bayyana, kawai suka ce ya kawo asar ƙarshen wannan. Mun ji kenan ta fuskar lugha da ta fuskar ma'ana Ar-Rahman. Shi yasa kuka gani in muna koyon karatu, in an ka zo musamman karatun littafi, sai a ce maka ko kawaidi ka zo da shi wajen malam, ce bismillah za mu hana karatu da sunan Allah, ko haka ce ba? Ar-Rahman mai gaman makyauta, Ar-Rahimu mai keɓaɓɓen jin kai a lahira. Ai da nan an ka ɗauko shi mai gaman makyauta, ba ana wanda rahmar shi ta game kowa, Ar-Rahimu kuma mai keɓantaccen jin kai a lahira. Ina fata kun fahimce ni. Zan zo mu yi bayani a ƙarshe kafin lokaci ya ƙare. Sai ya ce wal qawlu thalith, magana ta uku bayan ya kawo can maganganu da asarkinta, sai ya ce magana ce daga Ata al-Khurasani, ya kawo asar, ya qulu kana ar-Rahman falamma ikhtazala ar-Rahman min ismihi kana ar-Rahman ar-Rahim, ko ukhtizila. Yace abin da ake nufi, Ibnu Jarir Tabari ya fassara me ake nufi da magana shi ikhtuzila, wallazi arada insha Allah. Kaga shi kanshi bai ce ba tabbas haka yake nufi, sai ce insha Allah ga abin da yake son ya ce Ata bi qawlihi anna ar-Rahman kana isman min asma'illahi allati la yatasamma biha ahadun min khalqihi, falamma tasamma bihi al-kadhdhab Musailama wa huwa ikhtizaluhu iyyahu. Asalin ikhtizal nan kamar ana nuhin ikhtazala iqtata'a, ma'ana wani dan adam ya yi ƙoƙarin ya ciro sunan Allah, shi ma ya ce sunan Allah, ya ɗauki irin sunan Allah, ya'ani iqtita'uhu min asma'ihi nafsihi. Akhbara jalla sana'uhu annahu ismu ar-Rahim, kenan ar-Rahim, liyafsila bidhalika li'ibadihi ismahu min ismi man qad tasamma bi asma'ihi. Ma'ana an samu wani katon kaddara da ake cewa Musailamatul Kadhab, wanda ya iddi'a'in nubuwa, shi ma sai ce suna ne Rahman. To yanzu saboda a bambanta, an gane ko? Sai Allah ce bismillahir rahmanir rahim. In shi ya ce shi Rahman ne, to shi Allah daga cikin suna shi akwai Ar-Rahman kuma akwai Ar-Rahim. Kenan shi wannan katon kaddara dan a bambanta, kenan ƙarya ce shi kai. Wanga kamar dalili ne da malamai sun ka kawo, amma ni a fahimta ta ba wani dalili ba ne mai wahala. Saboda mi? Dan ana kiran shi shi Rahmanul Yamama. Kun san yankin Yamama ne inda an kai harbul Qadisiyya, wanda duk ya karanta tarihin musulunci ya san wannan mutum. Shi Musailamatul Kazzab mutum ne wanda yake makareci, yayi iddi'a'in nubuwa, ya ce shi annabi ne. An gane ko? Da ya iddi'a'in annabta, dama yayi ta kirkiro ayoyin ƙarya. Muna ganewa? In an kai wata aya sai ka ji shi ma yayi tashi. Wal adiyati dhabha fal muriyati qadha fal mughirati subha. Shi ma sai ya tashi yayi ta, wato abin da yayi surar tashi ba wal adiyati ba ne. Eh, a ba fili ba ita waccan, wal fili fili ba ita ba, yayi wal adiyati.
Wal khabizati khubza.
Eh, to fal faridati farda fallaqumati luquma. Eh, an gane ko? Wal khabizati khubza nan da mata masu yin, da mutane masu kwaba abin nan garin masa, tunda khubza khabizat ba buredi za a ce ba, wancan lokacin gurasa ce akwai ko kuma masa ko waina. Fal faridati farda, bayan an a'a fal khabizati a'a fal ajinati ajina, masu kwaba gari ya kwabu da kyau, al'ajin. Fal khabizati khubza, da masu gyara masa ko kuma gurasa, an gane ko waina ta gyaru da kyau. Falfari dati farda, masu gebancewa a baida su, a gyaggyara su, a maida su daban-daban. Fallaqumati luqma, da kattan kaddara masu jeho loma in an ka kawo tuwo, waɗanda ba su raga ma abinci. Yawwa, muna gane ko? To kaga musulmai sai da musul kazzab makaryata ne. To shi sai ya kila kan shi Rahmanul Yamama.
Shi yasa wasu malamai sun ga ma abin da yasa Allah ce bismillahir rahmanir rahim, saboda in an ce bismillahir rahman, wasu ana iya tafiya da hankalin su tsammanin rahmanul yamama ake nufi. Amma wannan ni a ra'ayina, ai magana Allah ba ta dacewa da maganar wani, duk da yake ba za mu ce magana shi ba ta da amfani ba. An gane ko? Yawwa. To Musailamatul Kazzab sai yayi aure, da ya tuma ya zan annabi na ƙarya. An gane ko? Ana nan, ana nan, sai wata mata ana kiranta Sujah, ita ma sai ta tuma, sai ta zamba annabiya. Dawa iskanci ai da an fara shi zama dan iska ai ba wani abu ba ne. Zama na gari shi adda waya. Sai ka shekara 30 kana mutum na gari, rana ɗaya kana iya kuma ɗan iska. Shi yasa waɗanda ga yin iskanci suna ganin kamar ba a iya wani, ba iyawa ba ne, kallon makoma ne ga sa ba a yi wani abu. Wani inda ba a kallon makoma, abin da zai yi yayi dubu ɗin naka baka sani ba. Ita ba kawai sai ta tuma ta zamba annabiya, sai ya ga mutane da dama sun bi ta. Kun san dama duk waɗanda ba addini ya sha musu kai ba, da sun ga kana da jama'a to ta hankali su tashi ya kai, su ma son suka yi kai ma ka dawo ka bi su. Duk ka damu da jama'a su bi ka. Annabawa ba mutane suka sun su bi su da yawa ba, a'a, a dai bi su kan gaskiya. Annabi Nuhu shekara 950 yayi yana wa'azi, amma duk da haka Allah ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Kai shekara nawa kai kana wa'azi? Sannan shekarar ga 950 yayi yana wa'azi. Ka san wani abin mamaki? Abin nan ba mu son yana taɓa mikron nan, saboda in yana shiga shi yake hana yawa sauti ya tai da kyau. Ni ko na yi zuwa har na yi sharɓin gakku damu. Kun san abin da yasa? Gara karatun nan ya hita da kyau, a ji shi da kyau, ɗaukar tayi da ni in sha iska karatu ya lalace. Na ga tun jiya kuna bakan ko wahala. Muna ganewa? Zahin muna iya ɗauka ta gwargwadon iko. Yanzu haka ɗaki na ba abin nan ban da mantala ta kwanci. Na yi shekara 15 akwai ɗan tafi bisa gare shi na daga kwanci. Me mun zauna ƙasashen Larabawa, mun kwanta, mun shiga AC, mun yi komi, amma wallahi ni waɗannan ma abubuwan ban ma yarda da su ba. In dai na samu kaɗan shi kenan ya kafi. Amma in ka damu sai kaza sai kaza, to kai kanka malamin sai ka zan guba cikin al'umma. Don malamin da bai yarda ba sai ya ci abinci mai daɗi, ya sa sutura mai kyau, ya shiga mota mai kyau, ya gina gida mai kyau, ya armi mace mai kyau, to shi wannan malami guba na cikin al'umma. In sun samu fa bi hawa ne mun samu ka tsaya kai aiki, annaba daɗi sun gaji a duniya. Allah ya taimake mu. Wannan ba ina suka ne zuwa ga wani ba, bil munasaba ce. Almuhim, yanzu kakka damu da yawan mutane sai sun bi ka, kai dai faɗi abin da a gaskiya. Annabi Nuh shekara 950 yau na aji, Qur'ani ne faɗi wannan 950. Wa laqad arsalna Nuhan ila qaumi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan tatami wa hum zalimuna. Shekara 50,000, shekara 950. Mun gane da kyau. Amma duk da haka, duk da haka, ‘yan kaɗan ne sun ka bi shi. Kuma wannan bai sawar a ce shi ba annabin Allah ba ne, bar ma annabin Allah ne, manzan Allah ne, kuma shi na daga cikin ulul azmi minar rusul. Dan haka ko akwai annabin da zai zo, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa ya'ti nabiyyun wa laysa ma'ahu ahad. Akwai annabin da ba wanda ya bi shi, in shi na da mata da ɗiya da kowa ba wanda ya bi shi, amma shi na nan matsayin shi na annabi, dan Allah yana kallon matsayin shi na annabi. Dan kana malami ka samu mutum 100,000 sun bi ka, ba shi ke nuna zaka kai daidai wancan annabin ba. Duk wa'azin gana annabi Nuhu yayi fa, matar shi fa shekara 950 ana wuta, amma ba ta yi imani ba. Kuma da nassin Qur'ani, daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Kai dan shi ma bai bi shi ba, daga cikin ƴaƴan shi an samu bijirarri. Wa qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal wa nada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al ma' qala la 'asima al yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahuma al mawju fa kana min al mughraqin. Shekara 950 ana wa'azi. Kai ka fara wata 6 ka ce kai mutanen nan fa ga alamu dai yan wuta na. Kawai wata 6. Kai ka yi annabi Nuhu wa'azi, iya wa'azi na, kuma mata ta bata bi shi ba. Kai dai in ka ga matarka tana sallah tana dan wasu ƴan kurakurai a ta haka nan. Wani in ya faɗa ma labarin mata ta kai sai ka liƙe naka. In dai tana sallah tana addu'a ce, to in tana wasu abubuwa ce don Allah dai a dan rage. Billahi ladi ga mata annabi Nuhu nan imanin ma bata yi ba. Kai ko baka hishi ilimi ba, baka hishi iya duk abin da za a yi a yi da'awa ba, kuma dan shiga shi nan kafiri ya mutu. Kai ko ka samu ɗanka shi na sallah, in shi na waɗansu ƴan kurakurai bi shi a hankali, tana yawa kurciya ce. Daugawa ta yawa sai ka sarrafa mutane bai yi.
Muna gane wannan da kyau? To almuhimmu abin da ya kama wannan shine cewa Musailama ya ce shi annabi na, ya tuma ya zan annabin ƙarya, ita ko Sujah sai ta zamba annabiya. To saboda shi dama da yawan mutane yake so, ya ga tana da mutane, ta zan barazana gare shi. Shi yasa waɗanda ba su son abi addini galibi sai kaga suna jin tsoron wani na da jama'a, wani na da jama'a. Shi yasa suka yi ta ƙoƙarin su haɗa kansu, ko ya zan yi in ƙwace ki jama'a wani. Kai, ba jama'a ake son ta taru ba, shin mutane sun bi Allah ko bisu bi Allah ba? Sun bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko bisu bi shi ba? Shi ne abin da ake buƙata, addinin Allah ya ci gaba. Kawai sai yayi wayo shi Musailama, sai ta gane ta ce, to yanzu dibo, ke gane ni na zan ba annabi, ke kuma ke zan ba annabiya, abin da ya kamata sai mu haɗe, ke ga sai a yi armen ba annabiye da annabiya da ba annabiya, in an ka haɗe kuma ke ga jama'a ta da taki sai su haɗe, shi kenan mun ƙara ƙarfi. Kaji yadda an kai, dama jama'a ta yake son ya kai gare ta, sai ya ƙarme ta, ba annabin ƙarya da ba annabiyar ƙarya, sai an kai aure kuma sai jama'a su sojojin su sun ka haɗu, kaga dan ayi don a yaƙi gaskiya. Shi yasa wani sha'ir ya ce adhat nabiyatuna unsa untha natufu biha wa adhat anbiya'ullahi dhukrana. Sai gashi mun waye gari annabiyan mu mace ta natufu biha, sai an ka koma katta suna kewaya ta, wa adhat anbiya'ullahi dhukrana, ce su ko duk annabawan Allah mazaje na. Kaga in baka yi anniya ba, mace ma in ta ribanci hankalinka sai ta mai da ka sakari. Muna gane ko? To Ar-Rahman kenan, waɗansu sun ce Ar-Rahman shine mai gaban makyauta wanda rahamar shi ta game kowa da kowa duniya. Ar-Rahim shine mai keɓantaccen mi? Mai keɓantaccen kyauta kenan, mai keɓantaccen rahama a lahira. Hujjar su ba wai sun faɗa ba ne kawai babu dalili, saboda sun ka ce shi Ar-Rahimu sai an ka ce wa kana bil mu'minina rahima, Allah magame ga masu imani mai jin kai ne. Sun ka ce to wannan ke nuna ba a ce wa kana bin nasi rahima ba, kenan sai nuna Ar-Rahman ya shafi kowa da kowa. Kaji hujjar su, suma ba wai sun faɗa ne don son ransu ba. Waɗansu daga cikin malamai suka tafi cewa a'a, shi Ar-Rahman yana nufin rahama Allah ta game komai, Ar-Rahim shi ma tana nufin Allah Rahim ba yana keɓantattuwa ne ga masu mi ba, ga masu imani kawai. Sun kace Ar-Rahim shi ma yana zuwa ga kowa da kowa, don bil mu'mini kun kace to ai Allah ya ce, an gane ko, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Kaga annasu kuma nan mi mutane. Sun kace to kun ce ya shafi abin nan, sai sun kace a'a, na annasu mu'minai ake nufi saboda ana zancen alƙibla ne. Mun ji wannan da kyau. Su malamai ba tattaunawa su ba dan bita ba, hujja ce da hujja. Sai sun ka ce to mun ji wannan, suka ce to yanzu ba mu sakan muku ba, ba ta ƙare ba. Allah subhanahu wataala a cikin suratul Hajj ce alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ard wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi idhnihi inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Can ba ana zancen alƙibla ba, to nan alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ard, ba ku ga Allah ya hore muku abin da ke cikin ƙasa ba, mu'minai dan ka hore ba, haya kafiri shi na muruwa da abin da ke cikin ƙasa. Wal furka tajri fil bahri bi amri, jiragen ruwa suna tafiya cikin ruwa bi amrihi, da umarnin Allah. Ai ba musulmi da suke hawa jirgin ruwa ba. Wa yumsiku samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi idni, Allah ne ya riƙe sama ta yadda ba za ta faɗo ba ta halaka wanda ke bisa doron ƙasa. Ah, to musulmi da in ta faɗo musulmi da za ta kashewa. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Sun ka ce to ra'ufur rahimun nan kenan, rahimun kenan da alaka da mutane. Sun ka ce kai, abin da muke son ku gani, Ar-Rahman rahamar shi ta game komi, Ar-Rahimu rahamar shi ta game komi, ba shine bambancin su ba. Sannan cewa abin da ya fi mun gane bambancin su, sun ka ce Ar-Rahman yana nuna Sinfattuwa Allah da rahama, cikakken rahama. Kenan wazni na la ya ta'adda ila ghairihi. Arrahimu kuma wazani na yadullu ala ta'addi. Ma'ana abin da ake nufi, shi siga ta fa'alan tana nufin cika abu da batsewarsa, amma ba tana nuna ya kai ga wani ba. Ita ko rahimun tana nuna mi? Saduwar shi ga wani. Rahman tana nufin Allah yana da rahama, amma ba ta nuna Allah ya sadar da rahamar shi zuwa ga bayi ba. Muna ganewa? Kamar yanzu a ce mai kuɗi ne, ba shi ke nuna mai kyauta ba ne. Muna ganewa? Na'am.
Fi'ili duk wanda ya zo fa'ila, shi zai iya ba da fa'ala. Kamar yanzu muka ɗauki azina, ya zai ba mu?
A'a, ba a ce dole ba, in ya zamanto lazimi ne. An gane ko? Me ake nuhi da lazimi? Shine la ya ta'adda ila ghairihi. Muna ganewa? Kaga ghadban, wanda yake cikin hushi, ai hushi ba ana nufin ya afka kan wani ba. Atshan, mai jin kishirwa, ya tsaya kanka. Muna ganewa? To haka Rahman yana nufin rahama tana tare da shi, yana da ita cikakken rahama. Muna ganewa ko? Kenan la ya ta'adda ila ghairihi. Sakran, yana maye, in mutum sha giya ya maye, ai mayen shi bai taya zuwa ga wani. Mun gane ko? To rahimu kuma tana nufin yana sadar da rahama. Kenan yanzu kamar kasancewan mutum yana da abu ba shi ke nuna yana bayarwa ba. Akwai wanda yana da yana bayarwa, akwai wanda yana da baya bayarwa. To Ar-Rahman tana nufin Allah yana da cikakken rahama. To Ar-Rahim kuma tana da yana sadar da rahamat. To wannan shine babban bambanci tsakankanin su. Shi yasa shi Ar-Rahman in an ka kawo ba a yi mai ta'alluq, sai dai a faɗi wata ni'imar da Allah ya yi wadda za ta nuna ya sadar da ita. Kaga sai ce Ar-Rahman allama al-Qur'an. Shi Allah shi na mai cikakken rahama. To ya za mu yi mu gane wannan? Daga cikin babban rahama shi allama al-Qur'an. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Kaga nan ba a ce yayi rahama zuwa ga bayi ba, amma cikakken rahama gare shi. To sannan aka ce allazi khalaqa as-samawati wal arda wa bainahuma thumma istawa ala al-arshi ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Ba aka mai muta'alliq, sai dai an kawo wata rahama da ta zo sai ka gane cewa an sadar da ita ne zuwa ga bayi. To wannan shine abin da malamai sun kafi rinjayarwa. Sai magana ta ƙarshe wadda da gare ta za mu dakatar da wannan karatu kafin mu je ɗan hutun da muke zuwa, in yana yiwa a samu a ƙara karatu guda. A nan shine cewa Ibnu Jarir tabari tunda ya kawo bayanin kan Ar-Rahman da Ar-Rahim, abin tambaya a nan shine Ar-Rahman da Ar-Rahim da ya kawo su, akwai wata magana ban sani ba ko shine ya kawo ta ko ba shine ya kawo ta ba. Ina iya dubawa, in ba ma shine ya kawo ta ba ko aka ina iya kawo ta da izinin Allah. Na'am, shine cewa waɗansu sun kawo wata shubha. To tunda da Ar-Rahman da Ar-Rahim an ce ɗaya ne, kuma an ce Ar-Rahman, an gane ko, shine yafi wato ƙarfin ma'ana. To dan ne an ka fara da wanda yake ya ce fa in qala lana qa'il lima qaddima ismullahi alladhi huwa Allah ala ismihi ar-Rahman ar-Rahim wasmuhu ar-Rahman ala ismihi ar-Rahim? Tambaya ce duk cikin basmala kawo wannan. Wasu na iya ce a to me yasa an ka fara da bismillahi ar-Rahman ar-Rahim? Me yasa ba a ce bismir rahmanir rahim ba Allah? Ka gani? Koko me yasa ba a ce Bismillahir rahimir Rahman ba? Shi yasa Ibnu Jarir at-Tabari shi da kanshi ya ba da wannan amsa, ya ce qila min sha'anil arab idza aradu al-khabara an mukhbarin an yuqaddimu ismahu thumma yattabi'uhu sifatihi wa nu'utihi. Asalin maganar Larabci ko ba Larabawa ba, ana farawa ne da sunanka sannan a ce zuwa ga sifofinka, ko ba ka nan ba ne? Ba a cewa dogo ne, sai dai a ce wane dogo. Na fata an fahimce ni. To amma kuma shi Ar-Rahman da Ar-Rahim, to me yasa kuma an ka gabatar da Ar-Rahman akan Ar-Rahim? Tunda mun ce Ar-Rahman ya fi ƙarfi. Ya kawo magana waccan ta cewa Ar-Rahman an ce saboda da bambanci shine suna Wani mutum ya sama kai ne suna Ar-Rahman, sai an ka fara da wancan din sannan an ka cike da wancan. Wasu malamai sun kawo wannan. To kuma wasu sun ka ce a'a, shi Ar-Rahimu ma ya fi ƙarfin ma'ana. Sun ka ce saboda Ar-Rahman yana nuna akwai rahama, bai nuna an sadar da ita ba. Kenan sai an ka fara da wanda ya nuna Allah ya siffantu da rahama, sannan an ka kai zuwa wanda Allah ya sadar da rahama zuwa ga wani. Ba sani ko mun fahimta ba. Waɗansu daga cikin malamai kuma sun ka tafi cewa a'a, shi Ar-Rahman din ya fi ƙarfin ma'ana. To amma a ƙa'ida ya za a yi a fara da Ar-Rahman wanda shi ne ya fi wato ƙarfin ma'ana, sannan a zo zuwa ga wanda bai yi ba, bai kai ga ƙarfin ma'ana ba? Tunda ya kamata a fara da na ƙasa sannan a yi mi, sannan a je da na sama. Kadiba cikin wani littafi, ga sunan shi, na faɗe shi jiya, As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatuha na Muhammad bin Abi Bakar bin Abdul Qadir Ar-Razi, shubha 1236 a cikin shi. Cikin Fatiha sai ya kawo, amma a cikin suratul Fatiha ne, tunda Ar-Rahman Ar-Rahim ne, sai ce to me yasa an ka gabatar da fa in qila Ar-Rahmanu ablaghu fil wasfi min bir rahmati min Ar-Rahim bin naqli an az-Zajjaj wa ghayrihi wa ghayruhu, فكيف عن الزجاج وغيره، فكيف قدمه؟ وعادة العرب في الصفات المدح الترقي من الأدنى إلى الأعلى، كقولهم فلان عالم نحرير. Kenan a ka'idar Laraba sai an fara da na ƙasa na aje zuwa ga na sama. Kaga alimun masani na, nihrir ƙwararren malami shine nihrir. An gane ko? Galibi haka Laraba suke yi. To dan mi an ka gabatas? Ya ce to amsar da waɗansu malamai sun ka bayar, innahuma bi ma'anan wahid. Wasu malamai sun ka ce duk ma'anar su guda, shi yasa duk wanda ka gabatas yayi. Ina fata an fahimce ni. Kenan in ka gabatar da Rahman yayi, in ka gabatar da Rahim yayi. Yace kuma sun ka ce a'a, saboda shi Rahman Allah ɗaya ke banta da shi, shi kuma Ar-Rahim wani suna ne wanda ana iya samu mutum shi. Muna ganewa? Ta fuskar sifofin Allah, ta fuskar ma'ana, za ku iske wani suna Rahman, ba za ka taɓa jin wani suna da Rahman ba, amma Rahim mutane ba ana sifanta su da Rahim. Na fatan fahimce ni. Kamar Aziz ne, za ka iske suna in tabe wanda an ka sama Abdul Aziz, ba a kiran shi Aziz kamar da mutane suka kira, amma a Larabci akwai Al-Aziz, sarki ana kiran shi Al-Aziz. Falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal azizu massana wa ahlana dur. Kai da kanka nan baka ce Allah yake nufi. Zuq innaka antal azizul karim. Nan kafiri ma take nufi, ba Allah ba. Sun ka ce to saboda Ar-Rahman ba a sifanta kowa da shi sai Allah, sai an ka fara da shi sannan an ka da waɗanda wasu ma ko a Larabci suna iya shigowa da sunayen waɗansu. An gane ko? Kenan sai an ka fara da wanda shi Allah ɗaya ke banta da shi don ka san shi ake nufi, shi yasa sai an ka fara da Ar-Rahman. Ina fata an fahimce ni. Muna ganewa? Shi yasa waɗansu malamai suka kawo shi. Shi ce sai ya ce fa wasatahu, sai yasa Ar-Rahman tsakiya. Muna ganewa? Ko kuma Ar-Rahman saboda yana nuna Allah ya cika da rahama, sai ya fara da wanda cikar rahama, tunda sai abu ya samu ake bayarwa. Ar-Rahim sannan ya ga wanda yake nuna an sadar da rahama. Ka ji maganganun da malamai sun ka kawo. Lokacin mu ya kawo ƙarshe, sai mu daka burki insha Allah ta'ala, sai darasin mu na gaba. Yanzu dai an yi darasin farko ya kare cikin isti'aza, darasi na biyu ya kare cikin basmala, sai kuma darasi na gaba sai a shiga cikin suratul Fatiha bi idhnillahi ta'ala. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah ya ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.